الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 miladiya 2021. Har yanzu muna cikin Suratun Namli. A jiya mun tsaya kan aya ta 53, insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi akan aya ta 54. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Na Ubangiji Allah madaukakin sarki ce wa Lutan, mun aika Lut, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanen shi, atatuna alfahisha, yanzu kuna zakewa alfasha, wa antum tubsirun, alhali kuna gani kuna sane. A innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku ɗin nan kuna zakewa mazaje da sha'awa min dunin nisa, kuma bayan mata. Bal antum qaumun tajhalun, hakika ko mutane ne da kuke yin wauta, kuke yin aiki na jahilci. Fama kana jawaba qaumihi, babu wani jawabi da mutanen shi suka bayar face sun ce illa an qalu, face suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da mabiya Lut daga cikin alƙaryarku, innahum unasun yatatahharun, hakika su mutane ne da suke tsarkaka. Fa anjaynahu, Allah ya ce muka tseratar da shi, wa ahlahu, da mabiyansa da iyalan shi, illa mar'atahu, sai dai matarsa ka qaddarnaha min al-ghabirin, mun kaddara ta ta kasance cikin halakakku. Wa amtarna alaihim matara, Ubangiji ce muka yi musu ruwa ruwa, fasa'a matarul munzarin, ruwan da ake wa waɗanda aka yi wa gargaɗi ya munana. Wannan ita ce kissa ta huɗu a cikin wannan sura mai albarka, kissa ta Annabi Lut alaihi salam. Bayan jiya an ba mu kissa ta Annabi Salihu alaihi salam. Kamar yadda muka ambata, jerin gwanan kissoshin da suka zo a wannan sura kamar an kalli mazaunin mutanen waɗannan alkaryu ne. Mana idan ka taho daga kissar Annabi Sulaiman, za ka wuto ka ba sai ka zo mazaunin mutanen Annabi Saleh, sannan in ka yi gaba sai alƙaryar mutanen Annabi Lut.
Allah ya ce wa Lutan. Wasu malamai a nan suka ce wannan lafazi na Lutan za a kaddara shi da abin da ya zo a baya, wa laqad arsalna ila samuda akhahum salihah. To nan zai zama wa laqad arsalna ila ali Lut akhahum Luta. Haka wasu suka ce zai zama takadirin, sai zama Lutan ya zama mansub ne da wancan fi'ili arsalna, sai zama ma'anar shi mun aika wa mutanen Annabi Lut, mun aika musu da Lut. Ko kuma wasu suka ce a nan zai zama takadirin shi wazkur Lutan, ka ambaci Annabi Lut kissan shi, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanen shi, atatuna alfahisha, yanzu kuna zakkewa wannan alfasha mummuna, wa antum tubsirun, alhali kuna gani. Anan Ubangiji Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin bawansa manzansa Lut alaihi salam, yayin da yau mutanen shi gargaɗi kan irin abin da suke yi na jawo fushin Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da suke aikatawa na mummunan alfasha, wanda babu wani ɗan adam da ya riga su aikata irin wannan alfasha. A nan za mu ga an sa mata alif da lam, a ta'tuna alfahisha, kuna zakkewa alfasha kamar babu wata alfasha sai wannan. Aka yi mata ta'arifi da alif da lam don a nuna cewa aba ce mummuna, alfasha ce sananniya mummuna, wanda duk wani halitta ya san munin wannan alfasha ko da bai yi karatu ba. Don haka ya ce kuna yin wannan alfasha wa antum tubsirun, alhali kuna gani, ayyara ba'dukum ba'da, sashin ku yana ganin sashi. Kuna yin wannan banna a mazaunanku, a guraren da kuke zama, a kula gurin hiranku. Da haka ba wani abu ne da kuke yi a ɓoye, bal ma saboda ƙeƙashewa da kuma lalacewa da yadda kuke yin ɓanna, kuna yin wannan alɓanna ɗin kuna ganin juna. Sai ya fito da abin, a innakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan, yanzu ku kuna zakewa mazaje da sha'awa, min dunin nisa, kuma bayan mata waɗanda su ne Allah ya halitta don biyar wannan buƙata. Allah ya halicci mata saboda maza su biya buƙatar su ta sha'awa a tare da mata. To amma ku kuna barin mata kuna zakewa maza, bal antum qaumun tajhalun, hakika ko mutane ne masu wauta, ko mutane ne masu yin aikin jahilci. Ai la ta'rifu da shay'an la tab'an wala shar'a, wannan abin da kuke jahilci ne da ya nuna ba ku san komai ba a shari'ance ko kuma a ɗabi'ance, wannan abin da kuke abu ne mummuna. Don haka a wata ayar yana cewa a ta'tuna zukurana min al'alami, yanzu kuna zakewa mazaje a cikin mutane, cikin talikai, wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, kuna barin abin da ubangijin ya halitta muku na mata, min azwajikum, na matekunku, bal antum qaumun adun. A can ya sibata su da adun, masu ƙetare iyaka. Anan kuma qaumun tajhalun, masu yin wauta, masu yin aikin jahilci. Malamai na cewa duk wani wanda ya saba wa Allah, to yayin da yake wannan saban shi jahili ne, ko da ya san abin haramun ne amma ya je yana aikatawa, to yayin da yake wannan saban yana cikin aikin jahilci, da haka ya sifatu da jahilci a wannan lokaci, domin aiki ne na jahilai saba wa Allah madaukakin sarki. Da haka a nan Allah ya hakaito mana wa'azin da Lot yayi wa mutanen shi na wannan mummuna alfasha. Waɗannan mutane ba wai suna bautawa Allah ba ne, ba musulmai ba ne. To amma saboda munin wannan ɗabi'a, duk inda aka yi magana Annabi Lot sai a yi magana wannan alfasha saboda muninta. Amma kuma abu ne sananne, Annabi Lot ya kira su zuwa ga tauhidi. Mun karanta cikin suratul Shu'ara yana cewa ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Wanda kiyaye dokokin Allah ya hada da kadaita Allah da bauta da barin shirka, hada Allah da wani. To amma akan yi magana wannan al'ada saboda muninta, saboda yadda ta kai, dan haka ake fito da ita fili ai magana. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumi, babu abin da ya kasance na jawabin mutanen shi yayin da ya musu wannan wa'azi illa an qalu, kuran abin da suka ce akhriju ala Lutin min qaryatikum, kai ya ku jama'a, ku fitar da Lut da mabiyansa daga wannan alƙarya, ku kore su, innahum unasun yatatahharun, hakika su mutane ne da suke tsarkaka, ma'ana suna damuwa da abin da kuke aikatawa, suna ganin abin da kuke ba daidai ba ne, don haka abin da za ku yi shine ku fitar da su, bai dace su zauna kusa da ku ba.
Sai suka yi niyyar wannan, suka yi niyyar su kori Annabi Lut da mutane daga cikin wannan gari, suka ƙi karɓar wa'azin kuma su cutar da shi. Don haka Allah ce fa an jainahu, sai muka tseratar da shi. Ma'ana Allah ya kawo azaba. Allah ya gaya mana azabar da ya musu a wasu wurare. A nan ma Allah ya faɗi wani ɓangare na azaba. An kifar da ƙasa ɗin, ja'alna faja'alna 'aliyaha safilaha. Allah ya ce muka sanya ƙasanta saman ta yi koma ƙasa, aka ɗaga ta aka kifar da ita. Sannan aka yi musu ruwa na duwatsu na wuta. Shine Allah ya ce a nan muka halaka su wa ahlahu, da mabiyansa da kuma matan shi da iyalan shi. Ma'ana Allah ce fa anjaynahu, muka tsiratar da shi wa ahlahu da iyalan shi da mabiyan shi, illa imra'atahu, sai dai matar shi. Wanda mun karanta cewa ita tana taimaka waɗannan mutane akan wannan alfasha. Ita take gaya musu idan akwai baki, tana kira su, tana taimakekeniya da su wajen yin wannan alfasha. Amma ita ba fajira ba ce, don babu wani annabi da ya auri matar da take fajira tana fajirci. Wannan haka malamai kullum suke wannan bayani, domin akwai masu jefan na Aisha radiyallahu anha da mummunan aiki su dangana mata, kamar yadda munafikai suka yi a wancan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya saukar da ayoyi cikin Suratul Nur ya tsarkake na Aisha daga wannan aiki. To don haka akwai masu yin dangantawa matan Annabi irin wannan. Har akwai wani ɗan shi'a da ya littafi guda kan tabbatar da Nana Aisha radiyallahu anha tana yin wannan aiki na fajirci. Suna fakewa cewa ai ba ita ta fara ba, dama matar Annabi Nuh da matar Annabi Lut Allah ya gaya mana cewa sun ha'ince su. Da haka wani irin ha'inci shine fajirci. Malamai na cewa babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da ya auri fajira ya zauna da ita, babu. Da haka a nan abin da ake nufi, wannan mata ta ha'ince shi, ta zama tana tare da waɗancan mutane tana taimaka musu, amma ba wai tana kan fajirci ba ta je ta fajirci kuma ta zo annabin Allah ya zaune tare da ita. Wannan babu yadda za a yi a samu annabin Allah ya wannan aiki. Allah ya ce illa mar'atahu, sai dai matar shi, qaddarnaha, mun kaddara ta, mun riga mun hukunta. Anan wasu masu kira'a sun karanta biduni tasdidid dal, qadarnaha, ma'ana mun riga mun yanki mun zartar. Min al-ghabirin, tana daga cikin alhalikina, waɗanda suka halaka tare da mutanen shi, ko ga ce albaqina, waɗanda suke saura suka zama halaka ta zo ta riske su. Domin kamar yadda muka faɗa, tana taimaka musu akan wannan aiki da suke yi. Allah ce wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa, matsarar ruwa, ruwa ne na duwatsu, duwatsun da suke na taɓo, taɓo kuma na wuta, wanda an musu alama daga wajen Ubangiji, kowane dutse ga kan wanda zai fada, kuma haka waɗannan duwatsu suka bi. Bayan an kibar da ƙasar kuma aka bi aka jefe su da wannan duwatsu na ma'ana wuta. Shine Allah ya ce fasa'a matsarul munzarin, ai wannan ruwa da aka yi wa waɗanda aka yi wa gargaɗe, hakika yayi muni. Allah ya kira su almunzarina, waɗanda aka yi wa gargaɗe, dan mu bayyana cewa ba a yi musu azaba ba sai da aka yi musu nasiha, sai da aka yi musu wa'azi. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azabtarwa har sai mun aiko da manzo. To su ma waɗannan ba su bar wannan ka'ida ba. Allah madaukakin sarki ya aiko manzo ya yi musu gargaɗi, dan haka aka ce fasa'a matarul munzarin, ruwan da aka yi wa waɗanda aka yi wa gargaɗi yayi muni, wanda sun ƙetare abin da manzo ya zo musu da shi, don haka wannan abu ya same su. A nan iya abin da aka faɗa kenan a kisar Annabi Lot alaihi salam. Waɗannan kisoshi kamar yadda muke gani suna ta maimaituwa a cikin Alkur'ani: kisar Annabi Musa, kisar Annabi Ibrahim, kisar Annabi Lot, Annabi Shu'aib, Annabi Hud, Annabi Salih, suna maimaituwa. Kuma a kowane guri ta maimaitu sai ka samu ƙarin bayani, sai ka samu fito da wani abu wanda a wani gurin ba a kawo ba, sai ka samu ƙarin haske akan abin da aka faɗa a wani gurin. Inda za ka ɗauki waɗannan kisoshi ka haɗa su guri ɗaya, za ka ga babu cin karo da juna. Wannan yana nuna mu'jiza ta Alƙur'ani da kuma kasancewarsa daga wajen Allah, ta yadda yake ba da labaruka daban-daban a lokaci, ta yadda yake ba da labaruka a lokaci daban-daban, amma kuma ba sa cin karo da juna. A bayar da labari a Suratul Baqara, a zo Suratul Araf a bayar, a zo Suratul Hud a bayar, a zo Yunus, a zo Ibrahim, a ina ne a bayar, amma duka in ka ɗauko sai dai ka ƙara ganin wani abu ya ƙara fito da wani abu, Babu cin karo da juna, saboda ga wajen Allah madaukakin sarki yake. Da haka kisocin suna maimaituwa ne, kowane guri akwai munasaba, akwai dalili yasa ake maimaita kissar a gurin, kuma a zo da fa'ida a ƙarƙashin wannan waje. Sai Allah ya ce mai:
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة، ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله، بل هم قوم يعدلون.
Na'am, Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, kuma aminci ya tabbata akan bayinsa allazina istafa, waɗanda ya zaba. Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah madaukakin sarki ne alkhairi ko abin da suke hadawa da Allah da shi na shirka? Amman khalaqa as-samawati wal arda, yanzu wanda ya halicci sammai da kasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama, fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja, muka fitar muku da wannan ruwa din hada'iqa, gonaki, lambuna, zata bahjatin, masu tsananin kyau da banƙayi. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba za ku iya ba, abu ne da ba zai yiwu ba ku fitar da bishiyoyin waɗannan lambuna ɗin. A ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta da yake irin wannan aiki tare da Allah? Bal hum qaumun ya'dilun, bari dai su mutane ne masu barin bautawa Allah madaukakin sarki zuwa ga shirka, ko masu daidaita ibadar wani Allah da ta Allah madaukakin sarki. Anan bayan Allah madaukakin sarki ya gama ba mu kisa ta Annabi Lut, gabaninta an ba mu kisa ta Annabi Salih. Allah ya gaya mana yadda ya halakar da su, ya halakar da waɗanda suka saba wa annabawa, ya kuma tseratar da annabawan da mabiyansu. Sai Allah ya ce kul, ka ce. Anan umarni ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da jamhurul mufassirin suke ambatawa. Akwai wanda suka ce umarni ne ga Lut, ga Annabi Lut, ma'ana kai Annabi Lut ka ce alhamdulillah. To amma mabirin jayin malaman tafsiri abin da suka tabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake ba wannan umarni. Qul alhamdulillah, kace godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdu tana nufin yabo da kirari, da dukkan wata siba ta kamala ta tabbata ga wanda kake yabo kake wa kirari. Da haka a nan kana idan ka ce alhamdulillah, ka ce dukkan sibobi na yabo da kamala da ɗaukaka sun tabbata ga Allah wanda yake abin ƙauna, abin girmamawa. To ya Rasulallah, ka faɗi wannan kalma ɗin, ka gode wa Allah akan ni'imominsa da yi wa bayi, ni'imomin da ba za su ƙirgu ba, tun daga sibatuwar Allah da sibobi maɗaukaka da sunaye mafiya kyau. Sannan ka ce wa salamun ala ibadihi allazina istafa, aminci ya tabbata akan bayinsa waɗanda ya zaɓa. Wasu malamai sun fassara ayar da haka, cewa umarni ne aka ba manzon Allah ya ce alhamdulillah, ya kuma ce salamun ala ibadihi allazina istafa, ma'ana ya gode wa Allah kuma ya nemi aminci, ya addu'a ta aminci ga bayin da Allah ya zaba. Wasu kuma malamai suka ce a qul alhamdulillah, umarnin ya tsaya nan, ka ce alhamdulillah wa salamun. Sannan wannan labari ne Allah yake bayarwa, labari ne Allah yake bayarwa na cewa aminci ya tabbata ala ibadihi, a bisa bayin shi, allazina safa, waɗanda ya zaba. Kowanne ka ɗauka dai za ka ga yana fito da ƙima da darajar waɗannan bayi da Allah ya zaba. A nan an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhamdulillah. Ta nan za mu gane duk wanda ya samu wata ni'ima ta kuɓuta daga abokan gaba da tsira daga wata musiba da bala'i, To abin da yake kan shi ana so ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. Kun ga Allah ya mana bayanin ya halakar da Lut, ya halakar da mutanen Annabi Lut, ya halakar da mutanen Annabi Salih yayin da suka kafirci ba su imani ba. To don haka wannan halakar wadda Allah ya yi, ya tseratar kuma da Annabi Lut, ya tseratar da Annabi Salih. To abin da ake buƙata irin wannan bawa ya ce alhamdulillah. Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah wanda yana cikin wannan ni'ima, tseratar da bayinsa muminai da kuma halakar da waɗancan waɗanda suke fajirai masu mungun nufi ga muminai da annabawa. Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Da haka ana son bawa yawaita faɗan wannan kalma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce yana cewa alhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillah yana cika ma'auni. Faɗin subhanallah walhamdulillah tamla'ani ma baina samai wal ard, suna cika abin da ke tsakanin samai da kasai na lada. Yayin da bawa ya faɗi wannan kalmomi na godiya ga Allah da kuma tsarkake Allah. Sannan Allah ya ce wa salamun, aminci ya tabbata ala ibadihi, a bisa bayin Allah allazina istafa, waɗanda Allah ya zaba. Su waye waɗannan bayi din? Wasu masu tafsiri suka ce bayan da ake nufi a nan annabawa da manzanni. Amincin Allah ya tabbata akan waɗannan annabawa da manzanni. Menene dalili? Suka ce a wani gurin Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sai Allah ya ce mai wa salamun alal mursalin. Aminci ya tabbata akan manzanni, walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya da kirari da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kun ga faɗin Allah wa salamun alal mursalin, sai ya fassara mana cewa ala ibadihi allazina istafa ana nufin al-mursalin, manzanni. Wasu kuma suka yi umumi, suka ce abin da ake nufi a nan bayan Allah su ne duka bayan Allah muminai. Sai irin su Sufyan Sauri da As-Suddi suka ce sahabban manzan Allah ake nufi. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa, aminci ya tabbata akan bayansa allazina istafa, waɗanda Allah ya zaba. Mana bayan Allah muminai sahabban manzan Allah da Allah ya zaɓe suka zama sahabban manzan Allah. Domin mutum ya zama sahabi zabi ne daga Allah. Ba wanda ya isa ya mai da kanshi sahabi sai wanda Allah ya zaba. Kamar yadda annabawa zabi ne daga Allah, to su ma sahabbai zabi ne daga Allah. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa inna Allah nazara ila qulubil ibad, Allah ya kalli zukatan bayi. Fara'a qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khayra qulubil ibad. Sai Allah ya ga zuciyar manzon Allah ita tafi kowace zuciya alkhairi. Fakhtarahu, sai Allah ya zabi manzon Allah, ya aiko shi da sako, ya aiko shi da manzanci. Summa nazara ila qulubil ibad, sannan Allah ya kalli zukatan bayi gaba ɗaya. Fara'a qalba ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khayra qulubil ibad, sai ya ga zukatan sabon manzon Allah sun fi dukkan zukata tsarki. Fakhtarahum li suhbati nabiyyi, sai Allah ya zaɓe su don su zauna da annabi. Sai ya sanya su waziran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zama su taimaka manzon Allah. Don haka wannan zaɓe ne daga Allah. Shi yasa irin su Sufyanu Sauri suka ce wa salamun ala ibadihi allazina istafa, a nan al ibadihi allazina istafa hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzon Allah. Kuma babu ko shakka babu wanda zai ja da wannan ma'ana, babu wanda zai ce ba haka ba ne. Sahabban manzon Allah zaɓi ne da Allah ya wa manzon Allah su. Shi yasa duk wanda zai zo ya ce sun yi ridda bayan manzon Allah ya bar duniya, to ya karyata wannan aya. Domin ai Allah ya zaɓe su, ta ya Allah zai zaɓi waɗanda za zauna da manzon Allah su munafince shi bayan ya mutu kuma da su ridda? Ba zai yiwu ba. Idan kai haka babu zaɓe a ciki. Ai zaɓe shine wanda za su zauna tare da shi su taimake shi, kuma bayan baya nan ma su ci gaba da yaɗa addini shi, shine zaɓe din. Kuma haka abin da ya faru dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka zaɓaɓɓu ne da Allah ya zaɓe su, dole mu san girman su da falalarsu da darajarsu, kuma mu kiyaye haƙƙinsu da darajarsu, kada mu bari a wulaƙanta su ko a ci mutuncinsu ko a ɓata su. Duk wani abin da za ka faɗa dangane da daraja da girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun fi ka sani, kuma sun fi ka ɗabbakawa, kuma su suka kiyayo wannan addini. Shi yasa ma muke cewa hatta addinin mu fahimce shi akan yadda waɗannan sahabbai suka fahimta, domin sun fi mu fahimtar addinin, su ne suka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Anan Ibnu Kasir rahimahullahu ta'ala da ya ka fassara guda biyu, cewa wasu sun ce manzanni ake nufi, su ne ibadihi allazina safa, bayan da Allah ya zaba. Wasu sun ce sahabban manzan Allah ake nufi. Sai ce wala munafata, wala munafata, babu saɓani tsakanin wannan fassara guda biyu. Fa innahum idza kanu min ibadillahi allazina istafa, idan har sahabbai su ne bayan Allah wanda Allah ya zaba, kamar yadda malamai a fassara ta biyu suka ambata, fal anbiya bi tariqil aula wal ahra, to annaba ku su suka fi kowa cancanta su shiga cikin wannan. Idan har mun ce ibadihi allazina istafa sahabbai ake nufi, to annaba sun shiga ciki. Dan haka babu saɓani a ciki, da wanda ya ce annabawa da manzanni, da wanda ya ce sahabbai ake nufi, da abu ɗaya ne. Ma'ana dai yana gwada manzanni zaɓaɓɓu ne daga Allah. To tun gwa zaɓaɓɓu ne daga Allah sun shiga ciki. Sahabban manzan Allah idan har su zaɓaɓɓu ne daga Allah kamar yadda aya ta nuna malamai suke bayani, to manzannin Allah sun shiga cikin min babi aula. Dan haka babu saɓani. Wal qasdu anna Allah ta'ala, ya ce abin da dai ake so a gane a nan, Allah madaukakin sarki amara rasulahu, ya umarci manzansa, inda Allah ce kul, kace ya umarci manzo, wa man ittaba'ahu, da kuma wanda ya bi bayan manzan Allah, wanda ya bi bayan manzan Allah, ba'da zikrihi lahum ma fa'ala bi awliyaihi minan najati wan nasri wat ta'yidi. Bayan Allah ya ambata mana, bayan manzon Allah ya karanta mana abin da Allah ya yi wa waliyansa a cikin kissar Annabi Lut na karfafawa da taimako da ba su nasara, wa ma ahalla bi a'daihi, da abin da Allah ya saukar akan makiya na bayan Allah, makiya Allah waɗanda suka saba wa annabawa, min al-khizi wan nakali wal qahr, na kaskanci da azaba da rinjaye da ruguzawa. To Allah ya umarci manzon Allah da wanda duk suke tare da manzon Allah an yahmaduhu ala jami'i af'alihi, su gode wa Allah akan wannan kyawawan ayyuka ne. Wa an yusallimu ala ibadihi almustafain al-akhyar, sannan su yi sallama, su yi addu'a ta aminci ga bayan Allah zababbu. Wa qad qala Abubakar Bazzar, daga nan kuma sai ya shiga kawo riwaya daga Abdullahi dan Abbas cewa ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce Allahu, wannan istifhami inkarin ne. Allahu, yanzu Allah madaukakin sarki abin bauta shine khairun, shine bi alkhairi amma yushrikuna, dangane ko kuma abin da suke yin shirka da shi. Ma'ana idan ka kalla abubuwan da Allah ya gudanar da abubuwan da Allah madaukakin sarki yayi, wanda ya kaɗe ta da azurtawa, wanda ya kaɗe ta da halitta, shine ya bi alkhairi ko waɗannan abin da suke bautawa. Wani zai ce me yasa baka ce ya fi alkhairi? Ai babu ma alkhairi ga gumaka bari a ce an fi. Dan in ka ji an ce kaza ya fi kaza, to ya nuna kazan ma yana da wannan abu. Idan na ce wane ya fi wane tsawo, Ibrahim ya fi Aliyu tsawo, to ya nuna dukansu dogaye ne, sai dai ɗaya ya fi ɗaya. In na ce wane ya fi wane kuɗi, ya nuna dukansu masu kuɗi ne, amma ɗaya ya fi ɗaya. To idan muka ce Allah ya fi alkhairi ko abin da suke yin shirka, kenan abin da suke yin shirka shi ma yana da alkhairi kenan. Wasu malamai suka ce eh, akan yadda su suke kudircewa ba, akan yadda su mushrikan masu haɗa Allah da wani wajen bauta, su a tunaninsu a ƙudurinsu waɗannan allolin suna da alheri. To a ƙaddara haka, to alkhairin su ne ya fi ko na Allah. Shi yasa aka kawo sigar a haka. Wasu suka ce shine ma'anar maganar Allahu khairun amma yushrikun, ma'ana Allah ne ya fi alkhairi ko abin da suke yin shirka da shi. Ma'ana in mun tafi ma akan yadda suke kudircewa da cewa waɗannan abubuwa masu alkhairi ne, to da alkhairin gumakan da na Allah wanne ne yafi? In mun tafi akan yadda suke kudircewa. In kuma ka ɗauki fassarar da malamai suke cewa Allahu khairun, a nan an kulla amma ba ana nufin akwai wani alkhairi tare da ababen bautarsu ba. Da haka sai zama khairun la ala babihi, bai zo akan babin shi ba. Da haka ana so a nuna Allah shine alkhairi, ba abubuwan da suke hada shirka da su ba. Sai Allah yake so ya bayyana musu aikin Allah, sai su kalla da Allah madaukakin sarki da waɗannan ababen da suke bauta koma bayan Allah, waye ya aiki irin wannan? Sai Allah ya ce amman khalaqa samawati wal ard, yanzu wanda ya halicci sammai, waɗannan sammai da muke gani da yadda suke da nisa, ba wanda zai ce gashi ya tokare sama, da yadda suke da faɗi, da yadda suke gare-gare lafiyayyu, ga taurari in dare yayi su fito su haska. Sannan da wannan ƙasa, wal arda, da wanda ya halicci wannan ƙasa, yadda muke ganinta da girmanta da ma'ana Duwatsun da ke ciki da gine-ginen da aka yi da kai da ƙoramu da duk abubuwan da muke gani da bishiyoyi da 'ya'yan itace da duk abin da muke gani na bayan ƙasa. To Allah wanda ya halicci waɗannan halittu manya-manya guda biyu, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku daga girgije, wannan hadari da muke gani shine as-sama, ma'an, ya saukar muku da ruwa, ruwa ya sauko daga sama, saman da Allah ya halitta da wannan girma da faɗi da kyau, kuma ya sauko da ruwa daga saman. Wa an fa'ambatna bihi, Allah ya ce muka fito bihi da wannan ruwan, hada'iq, lambu lambu, lambuna kenan. Hada'iq jam'i ne na hadika. Hadika suka ce shine gurin da yake da bishiyoyi da shuke-shuke kuma kewayayyen guri. To wanda ya fito da wannan, ya fito muku da gonaki za ta bahja, masu banƙaye, masu kyau, wanda idan mutum ya kalla zai ji daɗi ya farin ciki. Gona, lambu yana da wani abu, ko gona tana da wani abu, in ka je yadda ta yi kore shar, ko ba taka bace ka kalla sai ta burge ka, ta baka sha'awa. To ina kuma ga mai ita, min babu aula, idan ya zo ya gani ya ji daɗi. To Allah da ya fitar da wannan, ku sani ba ma kana lakum an tumbitu shajaraha, kuma ba za ku iya fitar da wannan shuke-shuken ba. Ba wani mutum da ya isa ya fito da wata shuka, ko ya saukar da wannan ruwa, ko ya yi wani daga cikin wannan aiki. To Allah da ya yi wannan aiki shi ne kuke ganin ya cancanta a bauta ko wani abu daban? Sai Allah ce a ilahun, akwai wani abun bauta ma'allahi, tare da Allah? Ibn Kasir ya ce akwai wani abin bauta tare da Allah da ya cancanta a bautawa? Ko kuma a ilahun ma'allah, akwai wani abin bauta tare da Allah allazi yaf'alu zalik, da yake yin irin wannan aiki? Akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba da yake yin wannan aiki na halittar sama da ƙasa da saukar da ruwa da fitar da tsirrai wanda ku ba za ku iya fitar da shi ba? Akwai wani abin bauta da ya cancanta a bautawa da kuma yake irin wannan aiki? Bal hum qaumun ya'dilun. Babu. Bari dai su mutane ne ya'dilun, da suke daidaita bautar Allah da ta wani. Ko ka ce bal hum, su mutane ne ya'dilun, bal hum qaumun, su dai mutane ne ya'diluna, da suke barin gaskiya zuwa ga shirka, da suke karkacewa ga barin gaskiya zuwa ga shirka. Ma'ana wannan abin da suke babu abin da ke cikin shi sai banna. Wannan babu wani abin da za su iya ba da amsa ta cewa allolin suna irin wannan aiki. Su ma sun san cewa mai yin wannan aiki shine Allah. Wala in sa'altahum man nazala minas sama'i, man nazala minas sama'i ma'an, inda zaka tambaye su waye saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, ya raya kasa bayan ta mutu, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Su ma abin da suke faɗa Allah ne. To Allah da yayi wannan shine abin bauta ko kuma wanda bai wannan aikin ba, wanda baya amfanarwa, baya cutarwa, bai da amfani ga karan kanshi, balantana ya amfani wani? To babu ko shakka waɗannan abubuwa ba su cancance a bauta musu ba. Don haka Allah ce bal hum qaumun ya'dilun, su dai mutane ne da suke haɗa Allah da wani, ko kuma su mutane ne da suke barin gaskiya, suke barin tauhidi zuwa ga shirka. Sai Allah ya ce da cewa amman ja'ala al-ardha
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, Ubangiji ya ci gaba da bayyana musu irin ayyukan shi wanda ya kaɗaita da su. Amman ja'ala al-ardha, yanzu ko kuma wanda ya sanya ƙasa qararan, ta zama tabbata, wa ja'ala khilalaha anhara, ya sanya ƙoramu a tsakaninta, a cikin ƙasar, a bayanta, wa ja'ala laha rawasiya, ya sanya mata turaku, wa ja'ala bainal bahrayn hajiza, ya sanya shamaki tsakanin tekuna guda biyu. A ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah da yake yin irin wannan aiki? Bal ba haka lamarin yake ba, aktsaruhum la ya'lamun, mafi yawan su ba sani ba. Ubangiji yana cewa yanzu ku duba, amman ja'ala al-ardha qarara, ko kuma wanda ya sanya ƙasa ta zama qararan, ta zama tabbatacciya. In mun kalli ƙasa a kafa take, ba ta motsa, da ƙasa lilo take kamar yadda lilo yake, ba za mu iya rayuwa ba.
A ce wannan ƙasar tana tangal-tangal yadda idan lilo yake ma'ana lilawa ba za mu iya rayuwa ba. Sannan Allah ya sanya ƙasa ɗin ta zama tabbatacciya, kuma ya yi ta yadda za mu iya rayuwa a kai, za mu iya gina gida, za mu iya bacci, za mu iya haƙa rijiya, za mu iya kaza. Ba a yi ta da laushi ba kamar katifa da ba za mu rayu a kai ba, ba a yi ta da tauri ba kamar dutse, da a ce ƙasa bai ɗaya take kamar dutse da tauri, ba za mu iya haƙa mu gina gida ba, ba za mu iya zama ba, ba za mu iya rayuwa ba, shuka ba za ta fito ba. To Allah da ya sanya mu ƙasa qararan, waja'ala khilalaha, ya sanya khilalaha tsakaninta, ai fiha, cikin ƙasa ɗin ya sanya anharan, ƙoramu masu daɗi, ga sunan sun keta manya da ƙanana, gabas da yamma, kudu da arewa, gwargwadon bukatun bayi. In kai nan sai ka samu ƙorama, in kai can ka samu ƙorama, ga sunan wurare daban-daban daban Allah ya sanya mana. Muna amfani, dabbobi na sha, muna yin shuka, sannan muna samun abinci. Ka je duk inda ƙorama take, za ka tara gurin akwai ni'ima, akwai jin daɗi. Dabbobin gurin daban suke saboda akwai abinci wadatacce. Mutanen da suke gurin suna samun arziki na abin da suke nomawa su ce, da abin da za su noma su sayar su samu kuɗi na biyan bukatunsu. To Allah ya samar da waɗannan ƙoramu. Yanzu wanda ya yi wannan, waja'ala laha rawasiya, ya sanya wa ƙasa ɗin turaku, tirki, su ne manya-manyan duwatsu waɗanda Allah ya kafe ƙasa da su don kada ta girgije. Da su ne aka kafe wannan ƙasa ɗin. Sannan waja'ala bainal bahraini hajiza, ya sanya tsakanin ruwa guda biyu, teku guda biyu, hajizan, shamaki. Al-bahrain, wasu malaman tafsiri suka ce tsakanin ruwa na gishiri da ruwa na daɗi, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu, ta yadda wannan ruwan na gishiri baya tsallakowa ya ɓata wannan mai daɗin, mai daɗin baya zuwa ya haɗu da wancan ya lalace, sai zama kowa yana inda yake. In ka tafiya ka je wani ruwan, ko yanzu a nan cikin unguwa ka je wata unguwa, sai a ce ruwan unguwar zarfi ne da shi. In an tona sai dai a yi wani amfani da shi, amma ba zai shawo ba, yana da zarfi. In ka matsa gaba kuma aka tona guri, sai a ce ruwan daɗi ne da shi. Kaga ruwan zarfi yana ƙasa, ruwan daɗi yana ƙasa, amma Allah ya sanya shamaki tsakaninsu, wani bai zo ya mamaye wani ba. Inda Allah bai sanya wannan shamaki ba, sai ruwan daɗi ya biya mamaye ko ina, sai ya zama ba a da nazarin shi kuma yana da amfani shi. Idan kuma ko kuma ruwan zartsin ya biya mamaye ko ina, ba a da na daɗi, sai zama kuma shi kuma yana da amfani, ba wanda za mu sha. Da haka suka ce a nan ba wannan hajizan ɗin da ake nufi shine shamakin da Allah ya sanya tsakanin ruwan daɗi da wanda yake ba na daɗi ba, ruwan gishiri, ta yadda wani baya shiga cikin wani bare ya bata wani. Wasu ma na cewa har akwai tekun da zaka samu a guri ɗaya ga mai daɗi ga mara daɗi a guri ɗaya, a teku ɗaya, amma kowa yana tafiya, wani baya shiga cikin wani. Idan ka ɗebi wannan zaka ji zartsi, in ka ɗebi wannan ka ji daɗi. To duk Allah ne ya sanya wannan. Wasu ka ce baharai ne a nan abin da ake nufi shine a tekun ruwan da yake Sham da Iraki. Wasu ka ce shine tekun ruwan Farisa da wanda yake na Rum. Duk wannan dai bayani ne na malamai, amma zahiri abin da malamai suke faɗa shine abin da Allah ya sanya na tsakanin ruwa guda biyu masu daɗi da wanda suke marasa daɗi. To Allah madaukakin sarki shine ya sanya. Yanzu wanda ya sanya wannan, a ilahun, yanzu wanda ya sanya wannan, shin ya cancanta haɗa shi da wani? A ilahun, akwai wani abin bautawa, wani Allah, ma'allahi, tare da Allah, akwai wani abin bauta da yake yin wannan? Amsar sananniya ce, ba wanda yake yin wannan. Uslubin Alkur'ani, in an kawo abin da yake sananne, to ba a tsayawa ma a ba da amsa. Da Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'ima yahzaru al-akhirah wa yahzaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbih. Allah ya ce yanzu ba wanda yake yana tsaye cikin dare yana sujjada, yana komawa ga Allah, yana tsayuwa yayi sujjada, yana tsoron lahira, yana fatan rahmar Ubangiji. Ma'ana yanzu wanda yake haka nan yana yin sallah, kun ga ba a ce zai daidai da wanda ba haka ba. Kurin sai Allah ya ce kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Domin wancan amsar sananniya ce, wanda yake wannan ibada ba zai daidai da wanda baya yi ba. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu wanda yake tsaye yana kula da kowace rai da abin da ta aikata, ba a ce daidai yake da wani ba, sai aka wuce. Domin me? Amsar sananniya ce. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara Waja'ala laha rawasiya waja'ala bainal bahraini hajiza. Ba tsaya an ce yanzu wanda yayi wannan ai ba daidai yake da wancan ba, sai aka ce a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta wanda ya cancanta abautawa kuma bayan Allah madaukakin sarki? Bal aktsaruhum, kai dai bari mafi yawan su, la ya'lamuna, ba sani ba. Da haka suke cikin jahilci, suke bauta wani Allah, suna yin abin da ba daidai ba. Sai Allah ya ce mai amman yujibul mutarra?
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Na'am, sai Allah ce amman yujibul mutarra, yanzu wanda yake amsawa wanda ya shiga cikin tsanani, idza da'ahu, idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, yake yaye mummuna, wa yaj'alukum khulafa al-ard, yake sanya ku khalifofi a bayan ƙasa. A ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta da yake aikata wannan tare da Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kaɗai kuke wa'azantuwa. Mana Ubangiji ya ci gaba da bayani cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya shimfida ƙasa, ya sanya mata turaku, ya fitar da ƙoramai, ya samar da ma'ana shamaki tsakanin ruwa mai daɗi da mara daɗi, shine dai Allah wanda kuma yake amsawa wanda ya shiga tsanani. Amman yujibul mutarra, yanzu wane ne wannan wanda yake amsawa wanda ya shiga tsanani? Al-muttar shine mutumin da ya shiga tsananin da ba yadda zai ya fita, ya riga ya ɗebe ƙauna. To waye yake amsa masa idza da'ahu, idan ya kira shi? Babu ko shakka Allah ne. Kuma su ma sun san haka, su waɗannan mushrikan, dan Allah ya ba mu labari cewa idan sun gamu da cuta ko sun shiga cikin jirgin ruwa, sun ga za su nutse, sai su daina kiran komai, sai su kira Allah. Wa idza massakum ad-durru fil bahr dalla man tad'una illa iyyah. Idan cuta ta shafe ku a cikin teku, sai ku manta da kowa, sai ku kira Allah, sai su tsantsanta ibada ga Allah madaukakin sarki. Summa idza massakum ad-durru fa ilayhi tajarun. Sannan in cuta ta same ku, ga Allah kaɗai kuke komawa, kuke kai kuka. Da haka to sai Allah yake cewa yanzu wanda yake wannan amsa muku idan kun shiga irin wannan tsanani, cewa kun shiga irin wannan tsanani da ba yadda za ku yi ku fita, wa yakshifu su'a, yake yaye ma damuwa ko da ba a shiga tsananin ba. Shin wannan shi cancanta ku bauta ko wani shi? Ai bai cancanta ku bauta wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Allah madaukakin sarki shine kadai yake yin wannan. Hadisi ya zo wanda Imam Ahmad ya rawaito, wasu malamai sun inganta shi kamar Sheikh Albani ya inganta shi, cewa daga wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ya ce ya Rasulullah, ila ma tad'u, zuwa ga me kake yin kira ya Rasulullah? Sai manzo Allah ce ad'u ila Allah wahda, ina kira zuwa ga bautawa Allah shi kadai, allazi in massaka darrun fad'awtahu kashafa an, wanda idan cuta ta same ka ka kira shi yake yayi maka, shi nake kira a bautawa shi kadai. Wallazi in dalalta bi ardi qafrin fad'awtahu radda alai, wanda in ka bace a cikin ƙasa inda ba komai, cikin sahara, in ka kirawo shi sai ya dawo maka da hankalinka, ya da maka da abin da ya bace naka. Wallazi in asabatka sinatun fad'awtahu an ambata laka, wanda idan fari ya samu ka kira shi kuma sai ya fitan maka da shuka, ya kawar da wannan fari. Sai wannan sahabi ce ya Rasulullahi ausini, yi min wasiya. Sai manzo Allah ce la tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa. Manzo Allah ce kada ka zagi kowa, wala tazhadanna fil ma'ruf, kada ka gujewa aikata alkhairi, walau an talqa akhaka wa anta munbasitun ilayhi wajhu, koda ka ga dan uwanka ne ka shimfida mai fuskarka, wa anta munbasitun ilayhi wajhak, walau an tafruga min darwika fi ina'il mustasqi, ko kuma ka ɗau goganka ka ja ruwa ka zuba wanda yake nema a bashi ruwa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da mai nasiha. Mahallin shahid a nan, manzon Allah ce ina kira zuwa ga bautawa Allah shi kadai, wanda idan cuta ta shafe ka kake roƙon shi yaye maka, don ba wanda yake yayewa irin wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki. Anan Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo kissa daga Ibn Asakir, kissar wani mutum da aka hakaito cewa wannan mutumin ya ce Shi yana yin aikin haya da dabba, yana da alfadari, yana ɗaukan mutane daga Dimashka zuwa wani gari da ake kira Azzabadani. Haka yake ɗaukan mutane. A da can suna irin wannan sana'a, kamar yanzu yadda ake hayar ababen hawa. To a da mutum yana da alfadari ko doki ko raƙumi, sai ya ɗauke ka a baya ko ka hau, ya kama dabbar ya ja, ya kai ka inda za ka je ka biya shi. To yana cewa yana yin wannan aiki. Wata rana sai ya ɗauki wani mutum, suna tafiya suka zo kan wata hanya wadda ba a bi. Sai wannan mutumin ya ce masa, ka bi wannan hanyar mana, ta fi kusa kan ka bi wannan wadda ake bi. Ya ce sai na ce masa ban santa ba. Sai ya ce aiko ta fi kusa, ka bi ta tunda ta fi kusa. Ya ce sai na bi ta, muka je wani guri da ba kowa, muka je wani kwari, sai na ga mutane ga sunan matattu gawarwaki a gurin. Ya ce sai wannan mutumin ya ce mun riƙe dabbarka, riƙe linzamin ta sauka. Ya ce na riƙe, sai na sauka, sai ya sauka. Ya ce sai na ga ya haɗe rigarsa, ya yi ɗamara. Da ya yi ɗamara sai ya zare wuka, sai ya kaina zai daɓa min wukar, in ji mutumin. Ya ce ni kuma sai na gudu, sai ya bi ni, ina ta haɗa shi da Allah, ina cewa je ka ɗauki alfadarin da duk abin da yake kai na baka, je ka ɗauki alfadarin da abin da yake kai na baka. Shi kuma sai ya ce a'a, ai dama ya riga ya zama nawa, yanzu kai nake so in kashe, amma alfadari da abin da yake kama ai ya zama nawa. Ya ce na haɗa shi da Allah, na haɗa shi da hukuma, cewa Allah zai mai azaba in yi, amma ya ƙi bari. Ya ce sai na miƙa wuya, sai na ce to don Allah da min rangwame in na fila raka'a biyu. Ya ce sai ya ce min ka yi maza yi sallah raka'a biyu, na da yi maza. Ya ce na tashi zan yi sallah, sai Ƙur'ani ya ɓace min, kowace aya ta ɓace min, na rasa ma me zan karanta gaba ɗaya. Ya ce na tsaya kurin ina cikin ruɗuwa, shi kuma yana cewa yi maza ka gama, kai maza gama mana. Ya ce sai kurin na ji a harshe na Allah ya kamun wannan aya, amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a. Yace sai na karanta wannan aya, ina karantawa, ya ce sai na ga wani mutum barde ya taho kan doki, yana zuwa, ya ce sai ya kama wannan mutumin ya wurgar da shi, ya ɗauki abin harbi ya harbe shi a zuciya, wannan mutumin ya mutu. Yace sai na riƙe shi ina cewa waye kai, waye kai? Sai ya ce aini manzo ne na wanda yujibul mutarra idza da'a, manzo ne na wanda idan mai buƙata ya kira shi ke amsawa. Ma'ana kamar Allah ne ya kawo ni da in cece ka daga wannan hali da kake ciki. Wannan kissa mun ambace ta kamar yadda Ibn Kasir ya kawo ta. Bayan ya kawo ta sai ya ishara ga cewa abin da ke cikin wannan kissa din kissa ce ma'ana mai kyau, abin da ta kunsa abu ne mai kyau da yake nuna yadda Allah madaukakin sarki yake amsawa bayan shi yayin da wani abu ya zo. To da haka Allah ne kaɗai yake yin wannan. Shi yasa ɗan adam zaka gani idan ya shiga halin kunci, ya ƙure, ya kai makura, ba yadda za a sai dai ga kurin sai dai daga hannu sama, saboda Allah ne kaɗai yake fitarwa a wannan lokaci. To Ubangiji da yake yin wannan, wanda kuma yake yaye cuta, wa yaj'alukum khulafa al-ard, yake sanya kuma mamaya a bayan ƙasa. In waɗannan sun tafi, waɗannan su zo. Yanzu muna rayuwa, idan ma'ana mun haifi yaya, in mun mutu su ci gaba, su ma su haihu su mutu su ci gaba, sashi na mamaye gurbin shashi. Allah ne yake tsara wannan. A ilahu ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah da yake yin wannan? Qalilan ma tazakkarun, amma kaɗan ne kuke wazantuwa, kuke gane irin waɗannan ayoyi da Allah yake bayani. Sai Allah ya ce amman yahdi
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ya ce amman yahdikum fi zulumatil barri, ko kuma wanda yake shiryar da ku fi zulumatil barri, cikin duhun tudu, wal bahri, da na teku, wa man yursilu riyaha, waye yake aiko iska, bushran, tana mai bushara, baina yaday rahmatihi, a gaban rahmar Ubangiji. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah ne wanda yake yin wannan tare da Allah? Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikun, gabanin abin da suke shirka da shi. Ma'ana Allah yana ci gaba da bayanin irin ayyukan da yake banta da su, da babu wani wanda yake yi, hatta waɗannan abubuwa da kuke bautawa ba sa yin waɗannan ayyuka sai Allah.
Na farko, waye yake shiryar da ku fi zulumatil barri, yayin da kuka shiga cikin duhu na tudu? Anan wasu malamai suka ce yayin da kuke cikin sahara da babu wata alama da za ta iya nuna muku hanya, shine zulumat din, shine duhun da ake nufi. Duk wanda ya bi sahara ko ya san yadda sahara take, gure ne da yake babu wata alama da za ka iya gane hanya. In baka san sahara ba ka shiga, to shikenan ka halaka, ba za ka gane gabas ko yamma ko kudu ko arewa ba. Dan haka ba a shiga sahara sai da masaninta, wanda yake zai iya gwada maka in an bi nan za a je gari, in an bi nan za a je guri kaza, sai wanda ya kware a wannan sahara. Amma wanda bai kware ba, ba zai iya shiga ba, saboda sahara ce za ka yi taku daga nan kafin ka kai ƙarshen gate ɗin masallacin nan iska ta rufe inda ka taka. Da haka da za a ce dawo ka nuna daga ina ka fara tafiya, ba za ka iya nuna ba, don iska ta rufe wannan abu. Da haka jeji ne fetal, babu wata alama da za ku iya ganewa. To amma Allah yana shirar da ku, sai ka ga sun shiga irin wannan sahara, amma a haka sun san gabas, sun san yamma, sun san kudu, sun san arewa, sun san inda za su yi gari kaza nan guri kaza. To wa yake wannan shiryar da ku idan ba Allah ba? Allah ne yake wannan shiryar da ku, shine zulumatul barri din. Wasu ka ce zulumatul bar ana nufin duhu na hakika, a cikin duhu kuna tafiya cikin duhu. To waye yake nuna muku hanya? Ba wanda yake nuna muku hanya sai Allah. Sannan wal bahar, da duhu na kogi, idan kuna cikin kogi kuna tafiya, waye yake nuna muku hanya idan ba Allah ba? Waɗannan taurari da Allah ya halitta, daga cikin amfanin taurari suna zama alama wajen ga matafiya. Da haka koda sun ɓace, idan suka zauna dare yayi, taurari suka fito, to suna kallon tauraruwa kaza sun san nahiya kaza take bullowa, tauraruwa kaza nahiya kaza take bullowa, sai su gane hanya. To duk wa yake shiryar da ku, yayi muku irin wannan tsari, ya sanya muku alamomi in ba Allah ba? Allah ne yayi wannan. Yanzu ya kawo jirgin sama, za ga in banda Allah wa yake shiryar da masu tukawa su gane cewa an bi nan gari kaza za a je, in an bi nan gari kaza za a je? Duk Allah ne. Duk ilimi ne wanda yake ya samu ne a dalilin abubuwan da Allah ya samar na ma'ana ayoyi da dalilai. Idan ma ka ce wasu daga sama ne, ko wasu daga ƙasa ne, ko kwamfuta ce, ko menene, ita kanta kwamfutar ɗan adam ne yi ta. Ɗan adam kuma Allah ne ya halice shi, ya kimsa masa in ka haɗa kaza da kaza zai baka kaza. To wannan shiryar waye wannan shiryarwa? Sai Allah. Da haka Allah ne ya halicci komai, komai da gani, sun mahada, sannan ya shiryar da shi. Komai Allah ne ya halicce shi. Dan adam da Allah ya halicce sai Allah ya shiryar da shi yadda zai abubuwa. Dabba da Allah ya halicce ta sai Allah ya shiryar da ita yadda za ta kaza da komai Allah ne ya halicce shi, ya dora shi kan tabarkin da yake buƙata. Shi yasa Allah ce sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. To a nan hada abin da ake nufi, Allah ya shiryar da komai zuwa ga abin da ya kaddara shi. Komai yana tafiya yadda Allah ya tsara shi. To babu mai yin wannan sai Allah. Wa man yursilur riyaha, waye yake aiko da iska? Bushran baina yaday rahmatihi, tana mai bishara tsakanin rahmar Ubangiji. Rahmar Ubangiji ana nufin ruwa. To waye yake aiko iska? Idan iska ta zo sai ta ba mu bishara cewa lalle za a yi ruwa. Idan mun ga iska ta zo tana kadawa, sai ka ji mutum ya ce da alamu an yi ruwa a guri kaza. Ma'ana iskar bishara ce ta alkhairi a tare da bayi. To waye yake aiko wannan iska din? Babu ko shakka duk wannan aiki ne na Allah. A ilahu ma Allah, akwai wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta kuma bayan Allah, ko wanda yake irin wannan aiki kuma bayan Allah? Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka amma yushrikuna, dangane da abin da suke yin shirka da shi. Sai Allah ya ce amman yabda'ul khalqa.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu, ko akwai wani wanda yake fara halitta thumma yu'iduhu, sannan ya dawo da halitta? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, waye yake azurta ku daga sammai da kasai? A ilahu ma Allah, akwai wani abin bauta kuma bayan Allah da yake wannan aiki? Qul, ka ce hatu burhanakum, ku ka hujjaku in kuntum sadiqin, idan kuna da gaskiya. Ma'ana Allah ya ci gaba da jero ayyukansa. Amman yabda'ul khalqa, shin yanzu wanda ya fara halitta babu ita, daga babu ya samar da ita, summa yu'iduhu, sannan ya dawo da ita.
Mana bayan an mutu kuma a tashi halitta, Allah ya dada halittar, ko dai halittar gaba ɗaya ko ana magana halittar ɗan adam. To yanzu wanda yayi wannan aiki shine ya cancanta abota ko waninsa? Wa man yarzuqukum minas sama, wa yake azurta ku daga sama? Kenan arziki daga sama yake zuwa. Shi yasa dukkan arzikin bayi za ga daga sama zai zo. Idan an saukar da ruwa, sai kowa ya samu abin da yake so. Wal ardi, da ƙasa, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? A ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah da yi wannan aiki? Sai Allah ya ce kul, ka ce da su. To nan ana nufin duk waɗannan abubuwa da aka jera, idan ba ku yadda ba akwai masu yin su koma bayan Allah, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, ku kawo hujjoji da ya nuna ba Allah ne yake yi ba, wanda babu. In kuntum sadiqin, idan kuna da gaskiya. Kuma babu hujjojin da za a iya gwadawa ya nuna wani Allah ne yake waɗannan ayyuka. Dole a yadda Allah ne yake waɗannan ayyuka. To ku tunda Allah ne yake wannan ayyuka kuma babu wani wanda yake irin wannan aiki tare da Allah, to babu wanda ya cancanta abotawa tare da Allah. Allah kaɗai ya cancanta abotawa. Ubangiji Allah ya ƙara mana tauhidi da nisantar da mu daga shirka, ya ba mu zama lafiya a ƙasarmu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka yaye mana damuwa da kunci da baƙin ciki da musiba. Allah, marasa lafiya ka ba su lafiya, ko da muke da lafiya Allah ka ƙara mana, ka kuma ba mu ikon amfani da wannan lafiya wajen yi maka da'a da biyayya. Allah karɓa mana abin da muke yi. Allah ka biya mana ai bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Waɗanda suke neman mu da yi musu addu'a, Allah ka amsa addu'a suka biya musu bukatunsu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.